الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, musamman waɗanda suke bibiyan mu ta wannan kafa Salaha Media TV, idan ba ku manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna ƙa'idojin mu'amala da mutane guda 35, wanda babban malami Dr. Jamilu Yusuf Zarewa na cibiyar nazarin shari'ar Musulunci da ke Ahmadu Bello University Zaria ya rubuta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa lafiya da kuma tsawon kwana mai albarka. A darasin da ya gabata, mun tsaya ne akan ƙa'ida na 16, wanda a yau za mu tashi akan ƙa'ida na 17, wato mun sanya sashinku ya zama fitina ga sashi. An gina rayuwar duniya ne akan cin dunduniyar juna. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Suratu Furqan, waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun. Mun sanya sashinku ya zama fitina ga sashi. Shin za ku yi haƙuri? Idan ka fahimci wannan aya, za ka yi barci da yawa, zuciyanka za ta yi fes, sannan kuma ba za ka kwana da kowa a zuciyarka ba. Allah Maɗaukakin Sarki yana kiran masu haƙuri a wurare da yawa a cikin Ƙur'ani mai girma. Akwai wajajen da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a yi albishir ga masu haƙuri. Wani guraren kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa illal ladzina sabaru. Wani guraren kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa masu haƙuri, masu haƙuri. Allah Maɗaukakin Sarki ya kira su da yawa a cikin Alƙur'ani. Duk wanda ya kasance mai haƙuri ba zai taɓe ba. Duk wanda ya kasance mai haƙuri zai ci ribar rayuwa. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ma ya faɗa a cikin hadisi ingantacce inda yake cewa as-sabru diya'un, haƙuri fa magani ne. ‘Yan uwa, mu tuna haƙuri magani ne. Dukkan abin da wani ya yi maka, kada ka rinƙa cewa jiya ma ka yi, shekaran jiya ka yi, bara ma ka yi, kuma na san baɗi ma za ka yi. Kada ka rinƙa faɗi ma ɗan uwanka wannan kalma. Duk yanda wani ya ce maka dan girman Allah ka yi haƙuri, har ya haɗa ka da girman Allah, to ka kasance mai haƙuri, ka kasance mai juriya, ka kuma yi haƙuri. Idan da babu haƙuri, da wannan da'awa ko kuma mu ce wannan addinin da muke kai ba mu zo mun same ta ba. Komai ana yin haƙuri da shi ne a rayuwa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu daga cikin masu haƙuri. Idan ko ka fahimci wannan aya, kada ka yi mamaki idan ka bai wa mutum jari, ya kama kasuwanci, daga baya kuma sai ya samu ƙafan tsayuwa, shi ma ya tsaya da ƙafafun shi yana nashi kasuwanci. Maimakon ya kama wasu kwastomomi daban, sai ya karkatar da naka kwastomomin wanda kuke tare da su a shago da, ya karkatar da su su koma kwastomomin shi. Idan baka yi haƙuri da wannan ba, ka san idan ka ɗauki hukunci a cikin fushi, abin da zai biyo baya bayi da kyau. Kuma ‘yan uwa, ba a ɗaukan hukunci lokacin da ake fushi. Duk abin da wani ya yi maka, ka yi ƙoƙari ka nusar da zuciyanka, ka nusar da zuciyanka, ka haƙura, sai daga baya ka kira shi, wane, ni abin da ka yi min ban ji daɗi ba. Daga nan za ka zama surkuwan shi. Duk yanda ya ganka zai tuna, ko da ya yi niyyar yi maka wani abu, ko fitina ya ga ana yi da kai zai ce ahab, wane kan ma ko kun gama babu abin da zai ce, sai dai daga baya ya yi zama da ku. Kuma ku sani ba ƙarfi ba ne wanda zai ɗaga wani ya raɗa shi a ƙasa, ba ƙarfi ba ne. Sai dai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce innama shadidu, shi lallai ƙarfi shine wanda zai iya nusar da zuciyansa, wanda zai iya sanyatar da zuciyar shi a lokacin da yake fushi. Amma kai daga an taɓo ka, ka ringa zuba, kana masifa, kana zuba masifa, wannan bai dace ba. Sannan kuma kada ka yi mamaki in dai har ka fahimci wannan aya, ka je kana neman aure, abokinka yana raka ka, amma daga baya ya zagaya, sai dai ka ji labari a gari ya yi auri wanda kake nema. Kaga wannan ma sai ka yi haƙuri. Komai an sanya shi ne A bisa haƙuri. Idan da babu haƙuri, rayuwa ba za ta kai haka ba. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu daga cikin waɗanda suke da haƙuri. Idan wani ya yi maka wani abu, an baka daman karama, domin Allah Maɗaukakin Sarki ma ya ce fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi, amma wala in sabartum fa huwa khairul lis-sabirina. Duk abin da wani ya yi maka, ka yi ƙoƙari ka yi haƙuri. Allah Maɗaukakin Sarki yana kiran masu haƙuri da yawa a cikin Alƙur'ani. Idan za ka duba rayuwa, ka duba waɗanda suke haƙuri da yawa, za ka ga ba su taɓe ba, rayuwarsu ba ta rugurguje ba. Amma wanda yake yin magana in ana taɓa shi, shi babu haƙuri, shi do me and do you ne ko do me I do you ake faɗi, shi kana masa dai maka ne babu haƙuri. Kuma in ka masa ba zai kira ka ya ce maka ka yi mun ba, sai dai kana yi masa shi ma ya yi maka. Ka je ka duba, baya zama lafiya da mutane, kowa sai ya cakale shi, kowa sai ya je ya taɓa shi. Amma duk wanda yake ganin za ka yi haƙuri idan ka taɓa shi, to fa ba zai ma kusanci yanda kake ba. Wannan kenan. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu a cikin waɗanda suke da haƙuri. Wannan shine ƙarshen ƙa'ida na 17, yanzu kuma za mu ɗora. Ƙa'ida na 18 ya ce maganar tsararraki ga junansu ana nannaɗe ta, ba a ɗauka. Imam Az-Zahabi ya faɗi wannan ƙa'idar a cikin littafinsa. Abin da ake nufi da wannan ƙa'idar, duk mutumin da suke tsararrakin juna akan wani abu, wajen kuɗi ne, a'a mulki ne, a'a ilimi ne, to in ɗaya ya faɗi magana akan ɗaya ba a amsarta. Kamar yadda ya zo, maganar tsararraki ga juna ana nannaɗe ta ne ba a ɗaukanta. Akwai wata gaba ko matsala da za ta shigo tsakani idan har mutane suna faɗin magana kuma ana ɗauka. Dalili kuwa shine akan samun rabon zuciya wanda yakan kai ga faɗin maganar da babu adalci ga juna. Sannan hadisi da kai sannan hassada da ƙyashi yakan shigo ciki. Wani malami ya faɗi a cikin hadisinsa, ko in ce a cikin maganarsa, wannan ƙa'idar tana sa malamai ba su amsan maganar mutane, kuma ita ta sanya malamai ma ba su amsi maganar bijimin malamin nan ba bayan ya aibanta ɗan uwansa game da wani maganan da suka yi cikin littafinsa. Saboda haka idan ka ga wani ilimin ku ɗaya ne, kada ka ce ai duk maganan da ya zo bakinka za ka faɗa masa. To ka sani maganar tsararraki ga junansu ana nannaɗe ta ne ba a amsar ta ne. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya dukkanin abin da muke faɗa mu yi ƙoƙarin koyi da shi, mu amfana da shi, kuma kar mu zamo ƙaulu bila amal, a dinga faɗi ba a yin aiki da shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu cikin waɗanda za su amfana da abubuwan da suke faɗi, kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya dukkan abin da muka faɗa daidai ya ba mu lada a kai, abin da ko muka yi kuskure muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana. Dama Allah Maɗaukakin Sarki ya kasance mai gafara ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.